Lamarin rayuwa ta zana faɗa muku ‘yan uwana, waƙa ce ta zama abin sona dare har fitowar rana. Allah ka ban daman yi ta maso ya siyo mararinta. E da fari Rabba nake sawa wanda ya ummina, kayo dubu na salatin ka ga ɗaɗa ga amina, alahai da sahabban sa mata da 'ya'yan annabina. Bambarin ku a baitoci iyayena da masoyana, ummina da abana sun yi auren soyayya, suna zama a zamana amana yana nuna mana soyayya. Rabuwa da mahaifiyata ya auri wacce tana kyarar mu, ya biye mata ya buzanta kanta yanzu tana kushen mu. Zagi da duka yake mana kullum dare da rana na kyarar mu, ba abinci babu karatu zato da zarge ke raba kanmu. Burin sa ne a cikin ransa a yanzu Rabbi ya ɗauran mu. Kira nake gun iyayen mu ku dinga haɗa kawunan mu, kar mu raba kan iyayen mu. Yanzu ummi na ta yi aure ta samu wanda yake ƙaunarta, da ni da kannai na yana san mu yana kai mu makaranta. Ƙaunar da ummi na ta nuna ba ta san kukana, ba ta san mai dukana, kullum addu'ar ta a kaina. Allah ya ci kan burina, gani waƙa ce ra'ayina, ya ɗaukaka ni da kannaina, kullum burin ta ta sani na raira. Ba da ummi suna saurare suna nishaɗi rana har dare. Tallafa mini dangina abin da nake so a raina, idan na samu zan yi murna, addu'ar ku nake nema. Allah ya sa ni dacewa idan na yo ayyo mararinta. Yan uwa zan ja hankalin ku, ku daina aure dan ra'ayinku, ku dinga yi dan aljannar ku, kar ku bar shaidan ya zuga ku. Ku sanya yara amana ta ku, ku dinga tausaya wa 'ya'yanku, kar su fada cikin kurkuku. Ya jama'a na gargaɗin ku, Dan Mazari mawaƙin ku, ina kuke masoyan ganku, na san ku masoyana, na gaida makiyana, godiya gun yan uwana, godiya gun ummina, godiya gun abana. Lamarin rayuwa ta zana faɗa muku ‘yan uwana, waƙa ce ta zama abin sona dare